Ya kuma bayyana mata ƙudurinsa a ranta a kanta na son janyo ra'ayinta zuwa ga addinin Musulunci. Sai dai ya ɓoye mata so da ƙaunar Comfort da yake ɗamfare a cikin zuciyarsa. Rage gudun motar ya dawo da kallonsa gare ta. Kut, lalle yarinyar nan ma kin sa min ido. Wato ma kullum jira na kike na baki labarin Comfort sosai. Saboda ni ne sarkin ɓaɓatu ko? Ta ce yaya ba haka ba ne fa yayana. Ni dai Allah yanzu na fara zargin ka akan Comfort ɗin nan. Duk wani labari na gaba ɗaya sun cika da labarinta, da kaina gaba ɗaya ya cika. Na fara tunanin ko dai ita ce za ta zamo a matsayin antina. Dariya Fahad ya ƙyalƙyale da shi ya riƙe haɓa. Amma lallai yarinyar nan kin girma. Wato har gane yanayin mutumin da ya faɗa tarkon soyayya kike yi, lallai kin isa. Cikin shagwaɓa take kallon sa ta ce ka ji ka ko yaya Fahad, Allah za ka sa mu yi faɗa. Ni dai ban wani girma ba. Ta daɗa turo bakinta gaba. Dariya ya ci gaba da yi mata. To ki yi haƙuri mai Zinat. Ta ce ni ba zan haƙura ba. Ya ce a'a sai kin haƙura. Ya faɗa yana ɗan mintsininta a kumatu. Ƙara ta yi ta fara kukan shagwaɓa, gangarawa ya gefen titi ya faka motar. Ya ɗago haɓarta ya ce, ke wai ba ki gajiya da kuka ne? Kuma kuka baya miki wahala, kullum cikin kuka yaushe za ki girma? Share mata hawayen ya ce come on baby, ba na so ki rage kin ji, rayuwa fa ba tabbas. Randa na nisa wa za ki dinga yi wa wannan rigimar? Gyaɗa kai ta yi tare da murmushi ta sauke masa hannayensa daga fuskarta. Ta ce ba za ma ka yi nisa ba yaya Fahad, ko aure kai zan bi ka gidanka. Ya ce ba wannan nisan nake nufi ba, mutuwa nake nufi domin ita dole ce akan dukkan wani mai rai. Da sauri ta rufe masa baki tana girgiza masa kai, ka daina faɗin mutuwa yayana, bana so, ina tsoro, bana so ku tafi ku bar ni don Allah. Cikin ganin wauta da shirmanta ya riƙo hannunta ya ce na daina ma Zinat, ki kwantar da hankalinki ina tare da ke. Murmushi ta yi har sai da dimple ɗinta ya lotsa, ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin ko mata sai ku kashe mutum lokacinsa bai yi ba. Rigima dai sannan ya tada motar kawai suka bar wajen. Sai da suka fara tafiya sannan ta ce ka san me yasa nake ganin kana ƙaunar Comfort yayana? Ya ce a'a sai kin faɗa. Saboda na fi kowa sanin halinka, na san yadda kake nuna so wa abu, na san kuma yadda kake nuna ƙiyayya wa abu. A yadda ya bayyana min kana ƙaunar Comfort yayana. To yanzu faɗa min tunanina yana tafiya daidai ko na saɓa lamba? Kallonta ya ce gaskiya wannan tunanin naki a sifili ya tafi. Ta ce a dai duba yayana ko point 2 na ɗan samu na ja mana. Daidai lokacin suka iso Arabian Supermarket, dawo da kallon sa ya ga Zinat. Duk da ke ƙanwata ce amma bana iya ɓoye miki wasu abubuwan ba saboda kina da sirri kamar yadda na baki wancan sirrin kika adana. To wannan ma ina so ki adana shi idan na baki zuwa lokacin da ya dace a bayyana shi. Kin shirya na faɗa miki sirrin zuciyata? Gyaɗa mishi kai tai ta ce na shirya yana, zan riƙe sirrinka tsawon rayuwata. Murmushi ya tare da shafa kai sannan ya zayyana mata ƙaunar da yake wa Comfort. Ya ɗora da cewa ban san yadda zan fuskanci abin ba, bana tunanin soyayyar za ta amfane ni. Duk da na fahimci ita ma Comfort tana tsananin ƙaunata fiye da yadda nake ƙaunarta. Zina ta ce kar ka karaya yayana, ba abin da ya gagari Allah, ka fuskance ta da zuciya ɗaya. Ni a tunanina tunda ita ma tana ƙaunar ka, me zai hana ka aure ta? Kaga za ka samu damar cusa mata addininka cikin sauƙi, ko ba haka ba? Cafko hannunta ya da sauri ya sumbaci yatsunta. Gaskiya kina kawo wuta Zinat. Shi yasa nake ƙaunar ki. Hakan ma za a yi. To amma fa ba nan gizo yake saƙar ba. Yadda zan fuskanci Ummi da Abba shine matsalar. Zai yi wuya su amince min na auri wacce ba musulma ba. Kar ka damu da wannan yayana, zan baka duk wani taimako Don ganin mun rinjaye su sun karɓi zaɓinka, domin jihadi za ka yi. Kai dai ka je ka sanar wa Comfort kana son ta kuma za ka aure ta, domin na tabbatar ita ma akwai yaƙi sosai a tsakaninta da iyayenta, gara ta shirya wa yaƙin da yake gabanta. Fahad ya ce zan yi ƙoƙarin faɗa mata insha Allah. Fita suka yi daga cikin motar suka shige cikin supermarket ɗin da riƙe da hannun juna, duk da wani abin da take buƙata ta ɗiba. Suka je fannin sweet kam sai da Fahad ya dakatar da ita. Ke zaki ke wace irin ƙuda ce ke da za ki dinga shan kayan zaƙi haka? Ta ce, "Please yaya na, saura kala ɗaya kuma shi na fi so ma, please yaya." Ok, nemi wanda yake so ɗin. Comfort ma ta ce ki mata tsarabar chocolate, so ki ɗebo mata wanda kika fi so. Ta ce, "Haba, ai ko zan zaɓo mata wanda sai kunnen ta ya dinga tsinkewa." Zuciyar da ce take ba ta shawara ta sanarwa Fahad yawan ƙaunarsa da soyayyarsa da ke damfara a cikin zuciyarta. Sai dai gaggawa wata shashin na zuciyarta ta kwaɓe ta da ta ɓoye sirrin zuciyarta, saboda ba zai yiwu Fahad ya aure ta ba. Ko ba shi da wacce yake so, balle yanzu da ta fahimci ya yi nisa cikin soyayyar wata. Dawowa ta daga duniyar tunanin da ta tafi sakamakon tafi da ta ji a gefen fuskarta. Fahad ne ya tsare ta da ido sannan ya magana ɗauke da damuwa a fuskarsa. Yau ma ciwon kan ne? Murmushi Comfort ta ƙirƙiro a ranta tana cewa lallai namiji ɗan rainin hankali ne. Wato ma ya fahimci halin da take ciki shine zai raina mata hankali. Ai kuwa ni ma zan maka biyu da biyu kenan. Sai na tabbatar maka da cewa tunaninka a sifili yake tafiya, zan nuna maka nawa kalar rainin hankalin, kuma ko zan mutu ba zan taɓa cewa ina son ka ba. Ganin bata ce komai ba ya sa ya ci gaba da magana. Za mu yi karatun kuwa? Ta ce eh, me zai hana ba za mu yi ba. Ta faɗa cikin nuna rashin damuwa a tattare da shi. Ɗauko handout ɗin ta ta buɗe inda take neman ƙarin bayani a kai ta nuna mishi. Bayani yake mata cikin nutsuwa da tsari, ba ƙaramin fahimtar darasin take yi ba. Ko Mr. John ita ma a ganinta bai kai Fahad iya koyar da lissafi ba, bin shi take da kallo. Ni ko na ce ana gane bayanin nan kuwa Comfort, ba tunanin soyayya aka tafi ba? Kina fahimta kuwa my Comfort? Fahad ya faɗa. Gyaɗa masa kai ta yi ta ce sosai ma yayana. Ya ce to okay, yanzu fito da abar lissafi mu salba shi yadda za ki fi ganewa. Ta ce kash yayana, ka ga na manta ban fito da calculator ba. Bari na kira Ishat, ba zan rasa a wajenta ba. Ya ce bar shi, ba na buƙata, ungo wayata ki duba, akwai scientific calculator a ciki. Zai iya yin abin da kike so. Karɓa ta hannunsa ta fara ƙoƙarin gwada password ɗinsa da ta sani, amma ya ƙi buɗuwa. Kallonsa ta yi, yayana ai wayar ta ƙi buɗuwa. Baki dai buɗe ba ne kawai. Nuna masa sikirin ɗin wayar ta yi tana cewa ga shi nan ina ta sawa. Ina tunanin Z ne fa fatan ɗin farkon sunan Zinat. Tsohon zance ya ce, tun yaushe na canja wannan? Ai tun da na fahimci akwai wacce take sarrafa zuciyata ni ma na canja tsari. Na canja tsarin wayar. Cikin fushi da Comfort ta kasa control ɗin kanta balle ta nuna ƙudurin da ta yi da zuciyarta na raina wa Fahad wayo. Ta hantsulo da magana. Kai ni gaskiya yana ka dame ni da maganar budurwar nan taka. Maybe ma ka fi son ta akan mu ni da Zinat. Ganin yadda ta cuɗe fuska hakan ya bawa Fahad dariya har sai da ya dariya sosai. Soyayyar da nake yi wa jini na ya bambanta da wanda nake mata, kowa da matsayinsa. Ni dai ka bar faɗa min kawai, password kawai nake son sani yanzu. Ok, to bari na yi bismillah don sunanta zan ambata.
Kin san darajarta sai da kore shaiɗan da kawo sunan Allah a kusa. Duk da bata san ma'anar bismillah ba, amma ta fahimci tana da matuƙar muhimmanci a wajen musulmai. Don haka ta sake haɗe rai har da hannaye Fahad ya yi a ƙirji. Yana ta murmushi, ba ƙaramin daɗi yake ji ba da ya fahimci Comfort tana matuƙar kishi a kansa. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ki fa fushi baya miki kyau, wallahi gwara ma ki saki fuskarki." Cikin tsiwa ta ce, "Ni dai ban ce maka ina fushi ba." Rankwafowa da kansa kusa da fuskar ta yayi ya ce, "To shikenan, an wuce wajen, yanzu ki saka see my love, yanzu zai buɗe." Ai bata ma tsaya tunano ma'anar see ko me yake nufi ba, ita dai jin ya ce my love ya sa ta harzuƙa ta yi saurin miƙewa tare da miƙa masa wayarsa. "Karɓi kawai, na ma gane, ƙwaƙwalwa ta ma scientific ce." Mai da handout ɗin cikin jaka ta yi ta ciro wayar ta ta kira Ishat. "Ishat, ki sauri ki zo yanzu mu wuce wajen cin abinci. Yunwa nake ji yau da wuri." Shiru ta yi na wani lokaci sannan ta ce, "Ok, ki zo ki same ni a can, ina jiran ki." Kashe wayar ta ta jiyo kaɗan ta kalli Fahad wanda ya ƙura mata ido. Ta ce, "Ni zan wuce, maybe sai gobe." Bai yi mamaki ba domin ya san matsalarta. Ɗaura ƙafafunsa ya yi a kan kujera da ta tashi, ya dafe kansa ta baya da hannayensa duka biyun. "Allah ya kai mu goben," ya faɗa tare ba tare da ya yi yunƙurin dakatar da ita ba. Ita ma da yake ranta ɓace yake, hakan bai dame ta ba ko a jikinta. Kusan minti 5 da tafiyar Comfort Aisha ta zo gifta inda Fahad da Comfort suka saba zama kullum, sai dai a tsammanin ta tare suka wuce cin abincin. Hakan ya sa bata ko kalli wajen ba. Ji ta an kira ta, juyowa ta yi gaba ɗaya ta kalli wajen don tabbatar da muryar da ta ji. Ganin Fahad ɗin ne ya sa ta amsa. Wannan umarnin Annabi ne, duk wanda ya ji an kira shi kar ya amsa kuma kar ya waiga, sai dai ya juya gaba ɗaya da jikinsa, idan ya ga mai kiran nasa sai ya amsa. Rashin bin umarnin ma'aiki shi ya sa muke ta shan wuya. Da yawa mutane, da yawa mata suke kamuwa da jinnu ko sihiri ya kama su, sai a kira mutum ba tare da ya ga mai kiran ba ya taƙarƙare ya amsa. Mai yiwuwa kuma aikin shaiɗanu ne, sai ki ga an yi hauka ko an yi wa mutum kurciya ko wani nau'i na sihiri na daban. Da wannan nake jinjinawa Anty Ruky. Littafinki na Gamon Jini ya faɗakar, Allah ya biya ki da aljanna. Wannan saƙo ne daga marubuciyar wannan littafi, wato Mira Ji. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kusa Aisha ta ƙarasa, ƙirjinta na dukan tara-tara, domin duk lokacin da ta ga Fahad ba ƙaramin faduwar gaba take ji ba saboda ƙaunarsa da soyayyarsa da ke nukurkusarta a zuciyarta. Cap ni kam na ce cakwakiya. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta gaishe shi, amsawa ya yi, shi ma fuskarsa a sake. Miƙewa ya ce, "Mu tafi, dama ke nake jira." Da sauri ta kalle shi cikin yanayin da ke nuna ni kake jira ko kuma suɓutar baki kai. Fahimtar hakan da ya ne ya sa shi cewa, "Eh, ke nake jira, hakan dai nake nufi," ya faɗa yana ci gaba da murmushi. Sauke idonta ta yi ƙasa, sai dai a zuciyarta ta jinjina maganar, kasancewar duk da suna mu'amala amma bai cika saki mata fuska ba. Idan ka ga yana dariya da wata makarantar to Comfort ce, shi ya sa wani lokacin take yin baya-baya. Sai da suka fara tafiya Fahad ya ɗora maganarsa daga inda ya tsaya. "Aisha, don Allah wani taimako nake so ki min. Ina fatan za ki bani cikakkiyar gudunmawa akan wannan buri nawa. Duk da na san aikin alheri ne wanda haskensa zai mamaye mu duka. Kina da tarin lada a cikin wannan aikin wanda ke kanki ba ki san iyakarsa ba matuƙar kin taimaka." Ita dai Aisha binsa kawai take.